Gudun Gara, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kamar awa ɗaya tsakani sai ga kiran Faruk. Ai kuwa sai da murmushi ya suɓuce min. Na ɗauka a gaggauce ina shagwaɓe murya. Wai ina ka shige ne duk ka sa na ji ba daɗi. Ina maganar ne duk kamar zan saka kuka. Oh, kamar da gaske, da kika ji ni shiru mai yasa ba ki kira ni ki ji lafiya ba? Sai da na kira za ki min daɗin baki. To ban amince ba. Ya faɗa cikin zolaya. Ƙara nutsewa na cikin gadona ina, kai babe, aiki nake shi ya sa ban tsaya kiran ka ba fa. Amma kai kuma shiru baka kira ni ba. Surprise surprise! Guess what? Ina Abuja. Da gaske babe? Wow! Zan gan ka kenan. Wayyo daɗi. Na faɗa cikin farin ciki har da ɗan tsalle na. Don kasancewar Faruk a Abuja yana nufin zuwansa Kaduna. Domin mun yi da shi a kan ya zo Abuja zai ƙaraso nan Kaduna ya duba ni. Kin ɗauka wasa ne? Gidan abokina ma na sauka jiya na baro Lagos cikin dare na iso Abuja. Amma sha Allah na ji daɗi sosai wallahi. Sannu da hanya baby. To kuma yaushe za ka ƙaraso nan? Na ƙarasa da ɗan shagwaɓa ina wani fari da ido. Dan jikin madubin ɗakina na tsaya ina waya ina kallon kaina da rangwaɗar da nake yi. Zan yi masa 2 days a nan, kin san mun kwana biyu ba mu haɗu da shi ba. Abokina ne yana da kirki sosai. Kullum sai dai a waya. Yanzu kuwa da na samu sarari ai dole na zauna mu yi zumunci sosai. Ko ya kika ce masoyiyar? Ya ƙarashe da tambayata na ce, ai kuwa ka kyauta. Zumunci yana da kyau, ka gaida shi sosai. Sai da muka ɗan yi hirarmu ta masoya kaɗan kana ya yanke wayar, da alƙawarin anjima zai kira ni. Bayan gama wayar mu da Faruk tunanin ta yadda zan faɗa wa Umma nake, da ban riga na faɗa mata zai zo ba. Kuma ban faɗa ba ne sanin cewa za ta yi min faɗa kan abin da Baba zai ce. Don shi ya ce karatu nake ba ya son zance wani saurayi. Umma ce kawai da 'yan uwanta ke goyon bayana. Gidan Anty Halima na yanke kawai zan kai shi, ko ya zo. Don haka zan sanar mata in ya zo mu haɗu a can. Faruk ne zaune tare da abokinsa suna ɗan taɓa hira, kasancewar abokin nasa ba ya cikin walwala. Dubansa ya yi ya ce, wai abokina kana nufin a kan soyayya kake wannan damuwar, sai ka ce wanda ya asarar wasu maƙudan kuɗaɗe? Lallai kana da aiki kam. Ya faɗa yana yi wa abokin nasa dariyar shaƙiyanci. Dubansa kawai abokin ya yi ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, sai ma shafa kansa da ya yi yana furta sunan masoyiyar tasa a hankali, tare da jingina kansa jikin kujerar da yake. Sai da Faruk ya gaji don kansa ya yi shiru. Ɗaukar ruwan da ke gabansa ya wanda ke kan center table ɗin da ke cikin falon, ya kwankwaɗa kana ya ce, abokina kamata ya yi ka tashi ka shirya mu ɗan fita yawo. Ka san dai ni ba na zama waje ɗaya. Mu je ka sha iska kai ma ko za ka ji sauƙi a zuciyarka. Kai ne ma shegen taurin kai ka cika ra'ayi mara tushe. Faruk wai me yasa kake da damuwa ne? Ba inda zan je. Ka fita kai kaɗai. Ba na son na fita. Sannan kake wannan maganar. Mu fita malam don Allah ka rabu da ni na ji da abin da ke gabana. Ba ni da lokacin. Abokin ya faɗa, kamar ya kai masa duka. Dariya sosai Faruk yake masa ganin yadda ya runtse ido wai shi yana so ya yi masifa. Guy, wannan ba halinka ba ne. Ka san duk abin da ba halinka ba ba ya yi maka kyau. Wannan faɗa da ka rufe ni da shi ba ka ga yadda ka yi ba wallahi. Ya ƙara kwashewa da dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya tsagaita. Ok, ok, ya isa. Gaskiya bai kamata a ce tana yi wa abokina wulaƙanci ba ko kaɗan. Gaskiya ba ta da wayo, domin ta yi missing. Ƙara lumshe ido kawai ya yi sannan kamar an masa dole ya buɗe baki ya ce, wallahi ina son ta. Zan iya kashe ko nawa ne a rayuwata saboda ita Faruk. Ya faɗa kamar zai saka kuka, don abin yana yi mai ciwo. Ciwon so akwai ɗaci. Sosai Faruk ya ji tausayin abokin nasa, don haka ya yi ta ba shi baki yana ba shi haƙuri da alƙawarin zai shige masa gaba wajen taya sa nemo soyayyar da yake so insha Allahu. Bayan ɗan wani lokaci sun ɗan tattauna a kan abubuwan da ya shafe su, sannan suka shirya fitar yamma irin dai ta samari. Dawowarsu kenan Faruk ya dubi abokin nasa ya ce, gaskiya ina buƙatar hutu. Ka san gobe da wuri zan wuce insha Allahu zan tsaya a Kedi in ga budurwata. Ban gane ba. Can ƙasan ran shi kuwa yana jin ba daɗi, yana jin kamar a ce shi ne ya dace da masoyiya haka da ke ƙaunarsa kamar yadda Faruk ya dace. Yana lura da yadda yake ta shan soyayyarsa ta waya abinsa, Ko bai kira ba zai ga ta kira shi. Har ji yake ina ma shi ne ya samu wannan dama. Ajiyar zuciya ya sauke har sai da Faruk ya juyo ya kalle sa. Ina kan gado na yi shirin kwanciya na gama chat da Faruk kenan, inda ya sanar min gobe yana hanya. Murna fal raina kamar na jawo agogo haka nake ji. Sai da na yi azakar na ja bargo zan kwanta don lokacin ƙarfe 11 ta wuce, kawai sai ga kiran lambar da na yi mata saving da Maye. Tsaki na ja na yi rejecting, sannan na kashe wayar gaba ɗayanta na juya zan kwanta. Ban ankara ba kawai na ga Umma a kaina. "Hafsa, me kike yi da tsakar daren nan ba ki kwanta ba har yanzu? Na fito kawai na jiyo kamar dai muryarki, shi ne na leƙo. Wai me yasa ba kya jin magana ne? Kin san dai da injiniya ya jiyo ki wallahi kin san halinsa sarai. Ke duk abin magana ba kya gudunsa ko? To ke kika sani, kar Allah ya sa ki kiyaye shi. Ni dai ba ruwana." Fu Umma ta wuce ta yi komawarta, ta ja min ƙofa. Don Baba yakan leƙo ya duba ko na kwanta, shi ya sa na saba kwanciya da wuri. Amma shiru nake, na yi kamar ina barci. Sai duk sun yi barci nake tashi na ci gaba da danne-dannena a waya. Kawai a takura wa mutum. Sosai nake jin haushin yadda Baba ya hana ni saka key a ƙofa, sai dai na ga Umma ta shigo, musamman cikin dare. Sai ta ce wai farkawa ta yi ta ji motsi shi ne ta zo dubawa. Kawai sai ana faɗo wa mutum ɗaki. Na faɗa cikin jin haushi na ja bargo na gyara kwanciyata. Ko da na tashi da safe na tambayi Baba zuwa gidan Anty Halima, da ƙyar da faɗa ya bar ni don cewa ya yi ba za ni ba. Yaushe-yaushe na je gidan, ba ni dai da aiki sai son yawo. A raina kuwa na ce gidan ƙanwar maman tawa ce yawo, ni dai tun da an bar ni ai shi kenan. Kwalliya sosai na yi da zan tafi kamar wacce za ta je wani biki, har Ummata sai da ta yi magana. "Hafsa, gidan biki za ku da Haliman ne? Wannan kwalliya haka don Allah kina ragewa." "Kai Umma," na faɗa ina dariya. Ita ma dariyar take, na ce, "Umma ai dai kin san ina yin gaye ko ba inda za ni balle kuma fita zan yi." "Eh na sani Hafsa, amma kawai yau na ga ai kin fi kyau ne kamar dai ba ke ɗin ba. To tashi ki je Allah ya tsare, a kula don Allah ki gaida ta." Umma ta ce cikin raha don muna wasa sosai da Umma, kawai sai dai in 'yan faɗan nata suka motsa. "To Umma sai na dawo." Har waje Umma ta raka ni tana min bye-bye. Ina fita kuwa na haɗu da neighbours ɗinmu da muke mutunci sosai, don har ɗaukar yaronta nake yi. "Ina wuni?" Gaisawa muka yi cikin mutunci suna ta yabon na yi kyau, ko dai biki za ni? Na ce a'a gidan Anty Halima za ni. Da yake ma sun san ta fatan dawowa lafiya suka yi min na kama hanya. Cikin raina kuwa fal farin ciki ne da shirin haɗuwata da Faruk, har wani blushing nake, sai zuba murmushi nake ina tafiya cikin nishaɗi. Sai da na fito titin unguwarmu na tsari abin hawa, sai gidan Anty Halima. Ko da na isa cire kayana na yi muka shiga kicin da Anty. Snack muka fara yi, kama daga samosa, spring roll, meat pie, sai toasted cake. Sannan muka yi fried rice da zoɓo drink mai ɗan karen daɗi. Sadda Faruk ya iso 12 ta wuce, kuma mun kammala komai. Da ya iso ya kira ni na yi masa kwatancen unguwar. Muna zaune a ƙaramin falon gidan Anty Halima inda suke saukar baƙi ni da Faruk. Bayan na cika masa gabansa da duk abin da muka haɗa masa, ba laifi na ga ya ɗan saki jiki ya taɓa abincin. Dama na ce ko bai ci ba zan yi masa fakejin ya tafi da shi, tunda hanya zai ƙara ɗauka. Anty ta shigo sun gaisa cikin mutunci, sannan su Aisha ma sun shigo sun gaida shi. Amir kam yana maƙale da ni shi kam ma ya ƙi tafiya. Ya samu Faruk suna ta zuba surutu, wai shi ya yi aboki. Da ƙyar na lallaɓa shi ya tafi. Hira sosai muka sha da Faruk, ya yi ta yaba kyan da na yi, har da cewa wai na yi kamar amarya. Ni dai sai kwasar dariya nake, bakina kuwa kamar gonar auduga. Ƙarfe 3:30 Faruk ya ce zai wuce, bayan ya ajiye wa su Amir 20,000 bandir ɗin 200-200. Sosai na ji ba daɗi kan tafiyar da zai yi. Yana ta tsokana ta har sai da na yi ƙwalla, kafin ya rarrashe ni ya min peck a kumatu. Aisha ce ta biyo mu da paket ɗin da aka yi masa na karɓa na saka masa a mota. Sannan muka yi sallama cike da shauƙin juna. Ko da na koma cikin gida ban wani jima ba na ce wa Anty, zan koma. Sai da ta dube ni ta ce, "Hafsa wannan ne Faruk ɗin naki kenan?" "Eh Anty ba ki gan shi ba ya yi aiko?" Na faɗa da ɗan walwala in ji me za ta ce. Sannan na ɗaura da wani faifan amma sai na ji ta ce, "Ba laifi." Ba ta ba ni damar magana ba ta ce, "Ina wani saurayinkin nan Mubarak?"
Kamar ya taɓa zuwa wajenki sadda kika zo gidan nan wani lokaci can, ina yake bawan Allah? Wani baƙin ciki ne ya rufe ni. Ban gane me Anty take nufi ba ta ce min wai ba laifi. Sannan kuma ta ƙara da tambaya ta maƙiyina. Cikin jin haushi na ce mata to ni Anty Halima waye kuma Mubarak ɗin? Ni ban ma gane wanda kike magana a kai ba. Kallo na kawai ta tsaya tana yi, jin yadda nake magana kamar wanda aka kira wa mutuwa. Raina min hankali za ki yi kenan. Kike tambaya ta wani Mubarak ko? To yaro kyau take ba ta ƙarko. Na san sarai kin gane wanda nake magana a kai. To in ba ki sani ba har kirana yana yi yaron nan mu gaisa. Dama na gwada ki ne na ji me za ki ce. Shi ya sa na tambaye shi. To ki sani duk wulaƙancin da kike masa ina sane. Duk da ba faɗa min ya yi ba amma daga reaction ɗinki na gane hakan. Ni dai tawa shawara ce a to. To wai don Allah Anty shi Faruk ɗin wani abu ya yi miki? Rufa min asiri ni Halima na mutu maza su kai ni. Minti nawa ne da Faruk ɗin da har zai min wani abu? A'a a'a wallahi ni bai yi min komai ba. Kawai dai ni tambayar wancan ne ba wani abu ba. Ta faɗa tana kallo na kamar ta samu hoto. Ni dai shiru ne ina jin ɓacin rai. Me Faruk ɗin ya yi? Hmm. Ni dai to ko ma Mubarak ko Mubaraka ne ni dai ba son shi nake yi ba. A yi mutum maye fi sabilillahi sai ka ce ana dole. Wallahi zai ga rashin mutunci na. Na faɗa ina jin kamar na yi kububuwa. Na ga gani ga Mubarak, don na faɗa masa abin da ke raina. Ni ko a waya zan faɗa masa ba gamsar da ni zai yi ba. Anty dai bata ce min ƙala ba. Shiru ta yi bayan wannan maganar tana ta bi na da ido, don abin ya fi ƙarfin ta yi magana, don ta ga akan Faruk kamar zan iya kai mata duka, yanda daga kaina yana hayaƙi. Sallama ne mata kawai, duk bana cikin walwala. Ta ce na gaida Umma na ce to. Ina fita gidan na kira Faruk na ji ya hanya, tunda lokacin ƙarfe 5 ma saura. Yana picking sai da gabana ya faɗi na fara magana a gigice, tuni har na fara hawaye. Ya hanyar, me ya faru, mai ya same ka? Duk na jero masa tambayar a gigice. Cikin muryarsa da ba ta fita da kyau na ji ya amsa da, "Wallahi babe ba ni da lafiya, ga ni nan kamar zan mutu, ga ciwon da cikina yake ban ma san yadda zan yi ba." Ya faɗa da ƙyar don maganar ma kamar yana koyon yin ta. Ni dai duk na ji na damu na tambaye sa ina yake. Nan ya sanar min inda yake na ce masa ga ni nan zuwa. Bari in na zo sai in taimaka masa ko likita ne a kira ko ya fito mu je asibiti. Da farko ma na ɗauka ko hatsari ya yi yanda na ji muryarsa. Ko da na isa wajen Faruk a kwance na gansa riƙe da cikinsa yana ta murƙususu sosai na ji tausayinsa, don na san azabar ciwon ciki. Sannu na hau zuba mishi na ma mance da zancen zuwa asibiti. Sai kuma na fita da sauri kan titi na je na samu wani famasi a kusa. Na siyo masa antibiotics na kawo. Na ɗauki ruwan da na gani na ba shi. Ya sha maganin sai da ya sha. Ina zaune ina kallon sa. Bayan kamar minti 10 tsakani na ga ya fara sakin ajiyar zuciya. To masu saurare, bari mu dakata.